To jama'a, 2024 ya ƙare, yanzu mun shiga 2025. A lot of abubuwa sun faru a 2024, kama ga mutanen da suka shigo into trading sababbi da wayanda suke cikin forex industry din, sababbin traders, intermediate traders da kuma advanced traders da kuma professional traders. A 2024 mun ga abubuwa da dama, kama daga wayanda suka yi passing prop firms, wayanda suka yi losing prop firm challenge, wayanda suka yi blowing accounts, fake mentors, real mentors, guru, like abubuwa da suka faru da dama a 2024. Abubuwa sun cakuɗe 2024. Yanzu ga mu a 2025. Tambayan a nan wurin nan shine, as a trader, what is your plan for 2025? Me plan naka? Kana da wani tsari, kana da wani buri, kana da wani abu da kake so kai achieving a 2025? Me plans ɗin? Ya za ka cimma wa'innan burin nan? Me ka tanada domin cimma wannan burin nan? Wannan shine maganganun da za mu tattauna a wannan bidiyo ɗin nan yau ɗin nan insha Allah. Kamar yadda kuka sani, sunana Abdul FX, aka the King of Northern Sniper Entry. So a wannan bidiyon za mu magana ne akan abubuwa guda uku wanda zai zama cewa za su taimake ku a trading journey naku a 2025. So abu na farko a nan wurin nan shine setting goals a 2025. Majority of traders suna trading ba tare da su yi setting goals ko kuma suna da wani specific target da suke so su hitting for a particular period of time ba. So a wannan karan za mu so mu canza komai da komai domin ya zama cewa kowa ya san matsayin shi kuma kowa ya san abin da yake nema a trading ɗin. So na farko za mu fara da beginner trader. As a beginner trader a 2025 ɗin nan, abin da ya kamata a ce ka yi focusing a kai shine neman ilimi, like finding the knowledge. So knowledge is everything. Once you get the knowledge, kai karan kanka ba za ka san time ɗin da kuɗin zai fara zuwa ma ba. But amma mistake da ake samu a nan wurin nan shine za ka ga mutum ya zo is a beginner, bai san komai ba, bai shafa ma wata 6 ko shekara ko less than one year a trading ba, amma abubuwan da yake kallo shine abubuwan da wanda ya shafa sama da shekara 10 yana nema, sai ga shi yana nema. So idan muka duba nan za mu ga cewa wannan abin nan is not realistic. Mun gane ko? So shawaran da nake so in ba ma duk wani beginner trader wanda shekarunka bai wuci shekara 1 a trading ba shine kai focusing hankalinka da tunaninka gaba ɗaya in searching for knowledge. Mun gane ko? Kai looking for knowledge, and once you have the knowledge, I promise you duk wani abu da kake so ko kake nema a trading industry ko kuma trading space ɗin nan, you are going to get it. So sai abu na biyu, which is the intermediate trader, intermediate level. So intermediate level din it consists of mutumin da yana da shekara 1 ko kuma sama da shekara 1, shekara 1 zuwa shekara 2 in the trading space. So idan muka duba category na wayannan mutanen, za mu ga mutane ne wanda suke suna fama da a lot of setbacks on their trading. Kama daga not having a good trading strategy, not having a discipline, falling for traps, from blowing in of accounts, losing prop firm challenges, falling into hands of fake gurus and fake mentors da sauransu, just in searching for success da sauransu haka in trading. So as an intermediate trader, this year, this is what I want you to do if you want to lock in kuma ya zama cewa you achieve or you grow, your trading journey ya zama cewa it move so so fast yadda kake so. Na farko, you already have the knowledge about technicals and fundamentals, I believe. So abin da ya kamata ka yi a nan wurin nan shine knowledge nan da kake da shi, ka samu time da zaka zauna, look into your strategy, look into your risk management, look into your trading psychology da abubuwa da dama, ka ga ina ne issue naka, ina ne mistake naka yake. Idan ka yi finding wannan mistake din, sai ka duba ka gani, do you really need more knowledge? Or a'a, knowledge nan da kake da shi ya ishe ka kai building wani abu? Idan ka ga cewa kana buƙatar ilimi saboda ilimin da kake da shi a baya is not enough for you to achieve your target ko kuma to set a goal da kake buƙata, then you can go back and start looking for more knowledge. Mun gane ko? Idan kuma already kana da ilimi, amma matsalan shine how to move forward, yana zai zama cewa ka ci gaba, ka yi setting goal kuma ka yi achieving goal ɗin nan da wannan ilimin naka shine problem ɗinka. So wannan shine abin da za ka yi. So kamar yadda na ce, idan kana tunanin knowledge is not enough for you, so the best thing to do is go back and get more knowledge about trading. Idan kuma already kana da knowledge but amma you are still finding it difficult to make success in trading, this is what you are going to do. Na farko, at your first 3 months of the year, kai setting ma kanka target da goal. Mun gane ko? Kai setting ma kanka target da goal. Ya za ka yi ma kanka setting target da goal? Let's assume Kana da $100 ko kuma less than $100, za ka iya depositing $10 a account ɗinka, sai ka ce, "Okay, target na from now till next 3 months is to grow wannan $10 ɗin nan to $50." Mun gane ko? So and idan kai putting wannan target ɗin nan, kar kai rushing. Kai taking trade naka da lot size 0.01. Idan account ɗinka ya ci gaba da growing, kaga cewa, "Okay, it's time for me to increase my lot size maybe from 0.01 to 0.02," sai kai increasing nashi. But amma ya zama cewa a wannan space ɗin nan, window ɗin nan da ka ba ma kanka, kai ƙoƙarin kai hitting wannan $50 ɗin. In ma baka hitting wannan $50 ɗin ba, ya zama cewa dai ka yi duk abin da ya kamata, amma kaka sake kai blowing wannan account ɗin. Kaka sake kai blowing wannan account ɗin. Ko da a ce za ka zama cewa at the end of the 3 months account ɗinka ya rage $1 ne, ya zama cewa eh, gwamma ya rage $1 ɗin amma baka blowing wannan account ɗin ba. Mun gane ko? So sai ka duba ka gani after 3 months ɗin nan, sai ka ga me wani progress ka samu. Are you still setting back or you moving forward? Or are you just up and down, up and down? If you are up and down, up and down, sai ka duba me matsalan da yake sa kake zuwa sama kuma kake zuwa ƙasa. Sai ka duba me matsalolin. Idan ka duba matsalolin, sai ka canceling wayannan matsalolin nan, ka san yadda za ka yi tackling nasu domin ya zama cewa the next 3 months kuma da za ka fara another journey is just going to be a pure success. Idan kuma ya zama cewa first 3 months ka yi losing wannan account ne, sai ka duba me matsala. Do you still need knowledge? Is it from your risk management ko from your trading psychology? Sai ka duba ina ne matsalan yake. So duk inda matsalan yake, sai ka nemi hanyar da za ka bi kai tackling wannan issue ɗin nan. So as an intermediate trader, in short, a nan wurin nan, the way you're supposed to set your goal a nan wurin nan is, if kamar yadda na fara faɗa da farko, idan kana tunanin ilimi ne, then you can go back for the knowledge. In kuma kana da ilimin, shine setting ma kanka realistic target and goals. Maybe $10 to $50, $20 to maybe $100. Mun gane ko? $100 to $500, something like that. A target wanda ka san cewa za ka iya cimma wannan target ɗin. Idan kuma you are into prop firms, idan kana da kuɗin da za ka siya maybe a ce $10,000 prop firm ne, kar ka siya $10,000 prop firm, ka siya $5,000. So the remaining kuɗin da ya rage da ya kamata ka siya 10,000 din, sai ka ajiye shi aside as a safety net, ko kuma mu ce as a backup capital maka. Sai ka fara zuwa da $5,000 din, sai ka gani, are you going to pass the challenge or you are going to lose? Idan ya zama cewa kai passing challenge din, kai making withdrawals na farko, so withdrawals nan da kai making, you are not going to spend it. Za ka ajiye shi ne a matsayin backup capital. Mun gane ko? In case in kai losing wancan account, because according to statistics, like majority of traders suna losing prop firms. Kusan over 90% of traders suna losing challenges nasu. So, and kai you are not sure if you are among the 10% da za su yi winning ko kuma 90% of people da za su yi losing. Mun gane ko? So it's all about setting goal, kuma ya zama cewa goal ɗin nan da za ka yi setting is a realistic goal, and kuma once you set wannan goal ɗin nan, ya zama cewa tunaninka, attention naka da duk wani effort da za ka put in is towards wannan goal ɗin nan. Anything da ya zama cewa is not part of wannan goal ɗin nan, kai canceling nashi, kai putting nashi aside. So sannan sai abu na uku wanda yake category na uku, which is a professional traders, ko kuma mu ce advanced traders. So advanced trader a nan wurin nan, mun san cewa they are traders wanda suke they have the knowledge, they know how to look into the market, they know how to trade, they have good risk management, they have so much discipline da sauransu. So wannan ba sai an gaya muku ba, but amma kamar yadda muka sani, even some professional or advanced traders suna trading without a realistic goal, without setting any target. Kawai mutum yana trading ne kawai just like that. So as a professional trader nan wurin nan, I'm going to advise you into two things. Na farko is going to be prop firm, na biyu is going to be personal account. So this year, idan ya zama cewa you are advanced, you are a advanced trader ko kuma a professional trader, but you don't have a capital that's on your personal account da ya kai akalla misali mu ce $20,000 or $50,000 da zaka dinga trading da shi on your personal account, then this 2025, it's supposed to be a year for you wanda zai zama cewa you are going to build capital, building capital for yourself. Na farko, zaka iya using personal accounts naka kai growing account to build capital. Na biyu, zaka iya using prop firm in order to scale in more fast to build capital. So in short, a nan wurin nan shine, if you are a professional trader or an advanced trader wanda yake you already know the technical, the fundamentals, you have the knowledge, the risk management, the trading psychology, the discipline and everything. A nan wurin nan shine abin da ya kamata kai shine Having two accounts, maybe the prop firm, the personal account. Ko kuma you can start with the prop firm or you can start with the personal account. Duk wanda ka fara da shi, it's good. But amma make sure that before ending of the year, ka yi setting targets na funds da za ka yi saving wanda zai zama cewa you can start trading with your own personal account. Saboda idan muka duba the prop firm, ba ko da yaushe ba ne zai zama cewa we are going to keep on winning the prop firm. Akwai time da za mu yi losing. But amma once you have on your personal account, you can keep on winning. Ko da ce ka yi losing, it's going to be very easy for you to recover saboda accounts ne kake trading without any rules, kuma kuɗin naka ne. So you can set a target, maybe before ending of this year, ina so in achieving profit of $10,000, ina so making profit of $20,000, ina so making profit of $50,000. As long as you have what it takes to hit wannan targets and to reach wannan goal ɗin nan, then your focus is just to be on wannan goal ɗin nan. Mun gane ko? So once you set wannan goal ɗin nan, a ya zama cewa ka yi focusing on just achieving wannan goal ɗin nan, nothing apart from it, just wannan goal ɗin nan ne. So za ga cewa trading naka in 2025 is going to be very smooth because me, ka riga ka san targets naka, ka san abin da kake nema. So you are just going to focus on wannan abin nan ne and trading is going to be very, very easy for you. So wannan shine abu na farko. So abu na biyu a nan wurin nan is mun yi setting goal, ya za mu achieving wannan goal ɗin? Majority of people za su yi setting goal, but ba su san yadda za su je towards wannan goal ɗin ba. Misali kamar for the beginner trader, you need the knowledge. Amma sai ka ga mutum he's just beating around the bush. Akwai mutane da yawa za su dinga mun sending DMs from YouTube, wasu from TikTok da sauransu haka nan. Mutum zai messaging naka ya ce okay, yana so ya koya trading. But amma once you tell him that za ka biya kuɗi kaza in order for me to teach you how to trade, sai ga mutum zai fara ja da baya ko kuma zai gudu ga baki ɗayan shi. So yana so mu gane abu a nan wurin nan. This goes for the beginner trader. I'm not saying lallai sai a wurina, but no matter where you want to learn trading, idan mutum ya ce ma sai ka biya shi kuɗi kafin ya koya ma trading, that doesn't mean cewa mutumin ne yana son kuɗin ka ne. No, because me, you are going to pay for his time. Time is very, very important. Mun gane ko? So duk knowledge da mutum zai koya maka, no matter how bad the trader it is, no matter how good the trader it is, as long as you are going to learn something from it, ya ce ka biya shi, then definitely it's worth wannan. So this goes for the beginner traders. Babu yadda za ka ce za ka koya trading without any mentor ko kuma without a mentor. Ban ce ba zai yiwu ba, zai yiwu, amma me, is going to take you long period of time. If you want to cut the journey to become very short, then you need a mentor. And ko 100,000 mentor naka ya ce ma ka biya domin ya koya ma trading, as long as kana da wannan kuɗin nan, it's better to pay wannan kuɗin nan, get the knowledge, then later on you can furnish the knowledge and you can make it as your own, make it a suna profit da kai gain from wannan kuɗin da ka biya. So number one a nan wurin nan, for beginner traders, I will advise you to go and seek for knowledge from someone wanda ka san cewa definitely yana da knowledge kuma zai iya baka abin da kake buƙata. So it's better ka kashe kuɗin ka je and look for wannan knowledge ɗin nan than to stay and kana beating around the bush kana neman wanda zai baka knowledge for free. So for the intermediate traders wanda muke magana akan, okay, are you going back for the knowledge or you are going to start setting up goals? So a nan wurin nan, the only thing you need a nan wurin nan is discipline. Discipline and consistency. This is the only thing. So za ga mutum yana trading, yana claiming shi trader ne, but amma looking into the chart yana yi mai wahala. Wani zai baka excuse, zai ce ma yana wurin aiki, wani zai ce ma yana kasuwa, wani zai ce ma yana kaza kaza. So if kai mutum ne wanda yake kana da aiki ko kana zuwa kasuwa ko kana zuwa office da sauransu, then you are not supposed to make trading your number one priority. Mun gane ko? It's just going to be like a side hustle for you. Mun gane ko? But amma if you take trading as your number one priority, your number one business, your number one source of income, then definitely you need to be more disciplined. You need to be so consistent. You need to show up each and every day to the market. Regardless of in za ka yi trading or ba za ka yi trading ba, you need to show up. Because me, marketing abu ne wanda yake so ka zama so addictive to it. Once you become so addicted to it, za ga cewa all the puzzles da suke wurin nan, they will start to come in and kuma they will start to make sense for you. So you need to be so, so disciplined and you need to show up. Haka wannan shi ma it applies to the professional trader. Mun gane ko? So you need to show up, you need to have wannan discipline ɗin nan, you need to have wannan good mindset, you need to build positive mindset in order for you to achieve and go for wannan goal ɗin nan da kai setting ma kanka. So sannan sai for the last thing wanda nake so yi magana a nan wurin nan shine, if you want to find success in trading, join Ko kuma ce subscribe to wannan YouTube channel ɗin nan, Arewa Forex YT, subscribe to wannan YouTube channel, because this year I'm going to bring a lot of information, a lot of knowledge, a lot of education wanda zai zama cewa is going to help you in your trading journey. Kama daga kan strategies, risk management, trading psychology, and a lot of abubuwan da zai zama cewa they are going to help you positively in order for you to achieve your success in trading, insha Allah. So wannan shine abubuwan da nake son shawarwarin da nake da shi da kuma some tips da zan iya baku in order for you to start your 2025 journey. So ina fatan abubuwan da na explain ko kuma abubuwan da na bayani a nan wurin nan duka zai zama cewa kun karu da shi. So if you are not subscribed to wannan YouTube channel, then subscribe. If you are already a subscriber, please like the video and share it so that ya zama cewa wasu suma sun karu. So ni Abdullah Fex nake ce ma kowa da kowa mu futa lafiya.